Abin da ya fara ji zai zama shi ya shige shi ya fara ji, kuma wani jinsa ba irin jin sauran wato yara ba ne, yaran kala-kala ne, amma kowace irin kala ce ta yaro, idan dai aka fara shigar da Alkur'ani da salati ga Annabi a kunnensa shine farko, sannan aka zo aka yi masa kiran sallah, aka tabbatar masa da tauhidin Allah da kuma kadari na manzon Allah da sauransu a kunnensa na hagu da na dama, to shi kenan sai a zo kuma a yi masa suna mai kyau. Suna da za ka ji an ce malami zai je wa mutum huɗu ba zai wa yaro suna, sai ya ce wai ya sunan yaro, wannan barazana ce. Kai masa kiran sallah a kunnen dama, a yi masa iƙama a kunnen hagu. Idan ka bi ta masu jegon ko uban yaron ya ce da Allah ina so a yi wa yaro na huɗu ba, kuma ina so za a sa masa suna kaza, ka ce to. Tun da ba yadda za ka da mutane, tun da shi wani a can ya tafi. In ya so ka gama kiran sallah, wannan wani abu ne daban za ka iya cewa da yaron, to sunanka wane, sammaka abuka fulan, kawai wannan haka. Amma huɗubar da ake cewa wa yara ba ta da wani alaƙa da suna. A yi kiran sallah, a yi iƙama. In an ce sunansa kaza, ka amsa, ka girmama, ka ce to kai yaro sunanka kaza. Wani yaron zai ji sunan ya riƙe kafin ran suna shi ya san sunansa. Ka san wasu garau ake haifarsu, wasu ne a dagula kawai. To saboda haka sai a yi masa suna mai kyau, sunan da ake burin Allah ya bashi albarkar mai sunan a cikin sunayen manzon Allah. In mace ce a cikin sunayen matan Annabi, ko sunayen 'ya'yan Annabi, ko sunaye daga cikin sunayen salihan bayi kamar annabawa da mursalai, ko sunayen wato ainihin wato sahabban manzon Allah, ko sunayen kuma matan sahabbai. Wa'annan yin wannan tarbiyya ta farko da yaro zai fara gamuwa da ita kenan ta musulunci. Kaga in aka wa yaro haka yana zuwa duniya an kwaɓa shi da addinin musulunci. Kuma yaro zai tashi akan wannan dama da akan fiɗira aka haife shi ta musulunci, kuma yana durowa duniya sai ya ji komai na musulunci ya shige shi. To tarbiyya kenan da take ta farko da yaro zai fara fuskanta bayan fitowarsa daga cikin babarsa. Sannan daga nan kuma zai ƙara numuyi, yana tashi, tarbiyya tana ƙara tashi, yana tashi iya gejin wayansa, ana kulawa, ana ɗora shi kan kowane aji ya zo, ana lura da ajin da yake, ana sarrafar da shi zuwa halarar manzon Allah da kuma sunna ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. To daga nan kuma shine tarbiyya za ta tashi ila, amma nan ne na farko.
Na'am. Yana cewa menene muhimmancin tahnik?
Sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda za a liƙa kan yaro. Sunnar ma'aiki ce. Ana yi a tattauna ko dabino, a sa wa yaro ruwan a baki, sannan kuma ana liƙa masa an askewa haka. Duk wannan sunna Annabi ne ya yi, kuma Annabi yana yi kuma ya yi umarni a yi. Amma idan ya zamanto a unguwarku akwai wani salihin bawan Allah da ka san masoyin Annabi ne aka haifa maka ɗa, to ka samu wannan a kai masa yan bakin wannan salihin mai salati, mai son Annabi ya shiga bakin yaron. Ya zama haka sahabbai suke yi, sai Annabi ya sa abin da ya tauna a bakin. Yanzu yaro Annabi ya sa, ai an haye. To saboda haka Annabi na yi, Annabi ya yi kawai shine hujja, shine tahaniki kenan. Kuma ana wasa da wannan, ana sakaci. Sunna ce babba kuma tana tasiri. Don yanzu in ka zo ka ce ɗan mahaifan makaɗa, za ka samu bawan Allah wanda ka yarda da na Allah ne, ko limamin unguwarku, ko malaminka, ko shehinka, da ka san kai dai a bakinsa ba ka taɓa jin alfasha ba sai Annabi. To in ka kai shi, wani ma lokacin yaron ma ba za a iya sa masa abun ba, ko da babarsa ta tafi da shi, kai ka sa masa harshenka a bakinsa, yaro ya zai tsotsa, an tsotsa alheri. Amma in ka kai wa ɗan sholisho ko ɗan, ya yi wa ɗanka taniki, aka kwana biyu yaro ya tashi ka fara neman sa ka rasa yana kango, ai kaga ai shiga uku. To manyan bayin Allah ake samu, saboda su mutanen gari Wayanda suke salihai a bayyane suke. Da iskancin ɗan iska ya san da salihai kuma ya san su. Saboda haka sai ka samu inda duk kake akwai mutanen Annabi. Sai ka kai a yi ma ɗanka tahaniki don a samu albarka. Duk mun yi maganar ma a ciki.
Sai tambaya ta ƙarshe, wai menene gaskiya cewa yaro in yana tasowa yana shiga level ɗin jaki, shiga na kare?
Eh, wannan haka ne. Matakai bakwai ɗin nan duka yaro yana hawa kansu. Shine na faɗa ai a tambayar farko. Kowane aji aka samu yaro ya zo, sai a lizumci ajin da abin da ake maganin mashkilar ajin. Dama ajin farko ai yaro a anani yake tashi. Yaro bai san kowa ba sai kansa. Yana ji yana gani zai kama maman babarsa ya tsotsa ya sha ya ƙoshi ya bacci. Amma da ya fara wayo ɗan wani abu ya samu ya riƙe sai ya kauce da babarsa sai dai bakinsa. Ana ana. Ajin farko kenan anani, yaro anani ne bai san komai ba sai kansa. Komai ya ɗauka baki zai kai. To sai a kula da yaro a wannan matakin. Yana ɗan yin wayo ana ɗan ƙwaƙƙwace abubuwa ana nuna masa ba shi kaɗai ba ne, ba sai shi ba. To daga wannan mataki haka yaro zai kai mataki na biyu, aji na biyu inda zai zama wato mai kwaɗayi. Matakin mage kenan. Ta ji ƙamshi ta tafi. Idan ana suyan man shanu a daɓe, mage sai ta jiyo ƙamshin sai ta tafi. To za ka ga yaro idan ya kai wannan ajin da ya ga ɗan wani abu ko ɗan takarda an ajiye haka zai fara leƙa ka kore shi, kar ya tsaya yana ka a cikin hana shi. Sai mataki na uku shine matakin ɓarna. Matakin ɓarna shine ya zama biri. Yaro kome aka ajiye sai ya rarrafa ya je ya zubar, ya ɓarar. Shi ma wannan aji in yaro ya zo sai a kula da shi a san yadda za a gyara. Kar ku bar yaro saboda son 'ya'ya, kar yaro ya duk abin da yaro ya taso zai yi a ƙyale shi. In yaro zai yi ɓarna a hana shi. Zai ɓarar da wannan a ɗauke. Ce kai kul kul kul. Yaron nan ya juyo kul. Yaro ya san ɓarnar da zai ba kyau, yana ajin biri kenan. Ko me biri ya ɓarna. To idan ka lura yaro idan ya zo in aka ajiye miya ko aka ajiye shinkafa in ya ɓarar ina ci zai dinga ci. A ƙarshe in ya ishe shi sai ya ta shusshure ta. Biri idan ya je ya samu gonar ayaba ai zama yake in ya ci ya ci ya ƙoshi. To duk ragowar da take wata ci bai cire ta ba sai ya yayyaga ta, ya zubar da ita. To kaga wannan mataki na uku shine ya zama wajibi a tsaya a kula da yaro idan ya zo wannan. Sai aji na huɗu shine wato kare. Yaro idan ya zamanto kare, lokacin da zai zama matakin kare shine zai zama banda wato yawo ba gaira ba dalili, sai bacci, sai kuma kwaɗayi. To kare kenan. Har ma baya yin fushi ko an doke shi in dai da ɗan wani jini jini a gun sai ya kuma dawowa. To da kaga yaro ya fara irin haka, yana yawo shiga can maƙota a neme shi. Duk kuma yaro dole sai ya zo wannan ajin zai shiga can maƙotan, ko da yaran can za su dake shi zai tafi can, zai je kwaɗayi. Ya ga ana waina fulawa sai ya ge kuma a gidansu ko wainar gwal za a yi sai ya tafi can. To ka tabbatar yaro ya zo aji na huɗu sai ka lura da shi, sai a dinga tsawatar masa. To aji na biyar shine na zalunci, da ƙarfi, kowane abu ne ya gani lalata. Ya shiga aji na biyar, ajin kura. Yauwa ko menene yanzu yaro sai ya ɓalla da ya ɗauka yanzu aka ce wane inda da an ga abu a kare a wane ne, to ya zo wannan matsayin sai an lura da shi. Dan yanzu kaga kura yadda take yi wajen ɓarna tana da ƙarfi. Ita in ta zo ɓarna, Allah ya hore wa kura abu biyu: ido wajen tafiya tana hangowa da yawa. In yanzu kura ta yi haka ta dubi nan wajejen sai idon ta ya hango maka gwarzo. Gani take kuma sai da daddare. Amma idan gari ya waye rana ta fito sai ta makance. Duk inda ka ga kura da rana makauniya ce.
Shi sa ma ake wasa da ita. Da za a ce masu wasan kura su fito su yi da daddare, ba zai yiwu ba, kace-kace za ta yi da mutum. Amma da rana makauniya ce. Sannan idan idonta ya kallo, ya kalli gaba ta yi kallo, to gaba ɗaya ƙasusuwan jikinta canjawa suke. Kowane gaba da take da malankwashi haɗewa yake ya zama ice ɗaya ƙashi ɗaya, ko mai ta doka ya ɓalle. To yaronka yakan je wannan step ɗin na biyar. Idan ya zo wannan matsayi na biyar ɗin, to sai ka kula sosai da shi. Wancan matsayin can na kare, matsayin nan na huɗun nan, in aka yi sakaci da yaro zai zamanto jarababbe ya ta yawon neman mata, kare kenan. Yanzu idan da karya a nan zuwa Ɗorayi, in sun shirya sun saba da ita, ya saba, to sai ya je ya bi ta komai dare, sai ya je wajen karyar nan. Shi da daddare, shi sa za ka ga da safe ya ta bacci. Duk wani burinsa da wani shashanci da ɓarnarsa zai yi. Sai dai in karen da aka raina don gadi ko don tsaro, to akwai halayen kirki wajen kare na amana, ba zai bar ƙofar gidansu ba, ba zai abin nan ɗinsa don tausayin mai abin nan ba. Sai hali matsayi mataki na bakwai da ake kaiwa, na shida wanne ne? Mataki na ƙarshe dai shine na jaki. Matakin jaki. Ya ci, ya gwada ƙarfi, ya yi wauta. Ya ci, ya gwada ƙarfi, ya yi wauta. Ya yi wauta. Na rago ne na shida. Rashin kunya. Ba shi da kunya rago. Yanzu yanzun nan uwarsa za ta haife shi da ya fara ƙaho, an jima sai ya hauta shi ma ya yi barbara don rashin kunya. In baka tsaya ka kange yaronka ka sa ido a kai ba, in ya zo matsayin nan na shida, komai girman mutum ba zai ga mutuncinsa ba. Zai haura kan kowa ko da magana ko da gwada jin ya isa. Matakin nan na shida shi ma muhimmi ne, aji na shida. Sannan aji na ƙarshe shine ajin jaki. Idan ma ka bar shi a lokacin, in zaginsa za ka yi ba zai ji ba, ba zai damu ba. In ka ce dukansa za ka yi ba zai ji ba, ba zai damu ba. Kawai ya zo gida, ya shiga kicin ya ɗebi abinci kawai ya ci, in ya ci ya ƙoshi kawai shi ba wani abu, kawai shirme zai yi, ba abin da ya dame shi. Idan aka yi sakaci da shi kawai zai yi barbara. Shikenan zai je ya yi bacci, za ka ga bai damu ma ya yi wanka ba ma. To yaro ya zo matakin jaki. Sai an lura, in baka sa lura ɗanka ya shiga ajin jaki ba, to tarbiyyarsa ba za ta samu ba, sai ya zama ya lalace a nan. Za ka same shi yaro gashi ya girma ya isa, amma bai damu da tsafta ba, bai damu da wanka, sai jin kai, sai girman kai. In wani abu ne a gaba ko me, yanzu yanzu zai ɓarna. In wata magana ce cikin manya yanzu zai keto magana ya watso ta, jaki ne. Sai ka lura, in ka ƙyale shi a haka, ya ƙare ya yi ƙarfi a haka, to ba yadda za ka yi, ka samu jaki.
Subhanallah.
Ka san kuma lamarin jaki, lamarin jaki kawai ko mai jaki sai haƙuri. Mu'amala da jaki akwai ban haushi, akwai ban takaici. To waɗannan ajujuwa guda bakwai da yara suke bi ta kansu, haka ne tilas ne kowane yaro ya biyo ta kai. Idan ba a samu iyaye tsayayyu ba, sai yaro ya je wani ajin kawai ya kwana a nan, ya danɗe zaune a nan. Shine za ka ga yaro ina bin mata, ka ga yaro an rasa yadda za a yi da shi. To wannan shine abubuwa ajujuwa guda bakwan nan, gaskiya haka suke. Malamai na tarbiyya ta musulunci sun tabbatar da wannan. Kuma kowane aji sai da addu'a, sai da neman taimakon Allah, sai da kama ƙafa da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma a kowane aji sai an kula da abin da yaro zai ci, a tabbatar yana cin abin halal. Babu zancen cin haram, babu sasantawa, babu rangwanta masa da ya ci abin da ba nasa ba. Ko wani ɗan uwansa ne aka ajiye yaro ya je ya ci, to ya ci wahala, ya tabbatar ya yi abin da ba daidai ba. Wanda mafi yawa maza ba zan yabi kanmu ba, suna ƙoƙari akan haka. Amma mushkila daga wajen mata aka fi samu. Mace ba ta so a ce ɗanta ya laifi, ko ya kai halin jaki yana jakanta, ba ta so baban ya gane, ba ta so wani na gida daga yayye da zai masa tsawa ya gane. Ƙarshe ma ƙoƙari take Ta rufa masa a ce ba shi ba ne. To in aka tafi a rufa wannan ba shi ba ne, a ta rufa ɓarnarsa, to za a shiga garari, za a kai inda ba zai taru ba, sai dai a haɗo a ƙyale a bar wa Allah. Wannan ce ba a so. Kuma dole idan yaro ya faskara a gida, ya fi ƙarfin mutan gida, ba za a yi masa hukunci ba, ko an masa baya ji, ya zama wawa, ya zama jaki, ya zama kare, ya zama rago, ya zama mage, ya zama kura. To zai fita waje kuma zai gagari society na zamanin. Shikenan ya an samu ɗan ta'adda, an samu ɗan daba, an samu ɗan sholusho, an samu ɗan ganye, an samu abokin faɗa da 'yan sanda, an samu abokin faɗa da 'yan vigilante, sai yadda Allah yi. Wannan dole mu tsaya mu tabbatar da wannan. Kar mutum ya ɗauki ‘ya'yansa ya mai da su kamar annabawa ba sa laifi. Kowane aji ka tsaya ka sa ido, taimakon da za a yi wa yara kenan. Wannan shine tarbiyya a cikin waɗannan ajujuwa.
نعم.
Na'am.
والله تبارك وتعالى يقول:
Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa:
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Ya ku bayi. Na'am.
وفي كتاب تحفة المودود بأحكام المولود للسيد شمس الدين ابن قيم الجوزية قال: وفي المسند وسنن أبي داود حديث عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مروا أبناءكم بالصلاة ل7 سنين وضربوهم عليها ل10 وفرقوا بينهم في المضاجع. نعم. وفي هذا الحديث ثلاثة آداب أمرهم بها: وضربهم عليها ل10 والتفريق بينهم في المضاجع.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa akan tarbiyya cewa ku bayi muminai da kuka imani da Allah, ku tsare kanku wato da kuma iyalanku, ma'ana ku tsamar da kanku da iyalanku daga barin wato ainihin shiga wuta. Ita kuma wuta makamashanta ba irin ta duniya ba ce. Wutar lahira makamashin da ake hurawa ta kama annasu mutane. Ka gaya wa yaranka in kana cin abin da ba a baka ba ranar lahira, ka ga yadda ake hura wuta ana tuwo, haka za a sa ka ana ƙona ka. Da wuta a lahira mutane ne makamashi da duwar wasu. Sannan kar ka ɗauka an sa ka a wuta an ƙyale ka, akwai mala'ikun da su jikinsu wutan ne, su ba sa jin wutan, a cikin wuta suke aiki, ma'aikatan wuta ne, suna cikin wutan kuma masu kauri ne, masu ƙarfi ne, suna jibgakka, wuta na ƙona ka, suna daka ka. Allah ca yi ku ta dukansu. To su abin da Allah ya sa su shi suke yi, don la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, kawai duka suke. Akwai littafi na wato Ibn Qayyim al-Jawziya, shi da Shamsuddin. Wannan littafin muhimmi ne, Tuhfatul Maulud bi Ahkamil Maulud. Duk abin da yake hukunce hukunce akan da abin haihuwa ya ambace shi a ciki, shi malamin Allah ya saka masa. A cikin littafin yake cewa ya zo a cikin Musnad da kuma Sunanu Abi Dawuda, hadisin Amru ɗan Shu'aib da ya karɓo daga babansa, shi kuma babansa ya karɓo daga kakansa, shine sahabin Annabi. Sai ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku umarci ‘ya'yayenku da yin sallah suna shekara 7. Idan yaro ya kai shekara 7, kar a yi sakaci, kar a bar shi, don yana cikin waɗannan ajujuwan ne. Waɗannan ajujuwan da aka ɗauko su aka taho su, za ka ga an taho su wanda yake da ɗan nisa tsakani shine na 6 zuwa 7. Shine daga nan ne za ka ga balaga ta zo, mutum ya zama jaki. To in yaro ya kai shekara 7, manzo Allah ya ce ku umarce shi da yin sallah. Kaga a lokacin sallah bata wajaba a kansu ba, yara 'yan shekara 7, amma lallai a tabbatar za a taho da su masallaci, kuma za a tashe su sallah azhar, la'asar. Kai sallah azhar, ka yi la'asar, a tabbatar yaro ya yi, ko ka ga yayin sai ka tambaye shi don ya san sallar nan tana da muhimmanci. Sannan da kai sallah azhar raka'a nawa ce? Wani yaron zai ce raka'a 3 ce, wani ya ce 2, wani ya ce a 4 ce.
To eh, huɗu ce, huɗu za ka dinga yi. Irin dukan da za a yi wa mata ne, darban gaira mubarrahin ko?
Na'am.
Ba mai raɗaɗi ba, ba dukan da zai tayar da jikinsa ba, duka da hannun riga ne. Yaro ya ji fafafaf, tashi kai sallah sal. In aka da bai sallah ba ko? Ke ina bai sallah ba ko? Riƙe hannuwansa ka samu hannun riga kai ta tafka masa. Wai kakka ji an ce a daki yaro in ya kai shekara 10 bai sallah ba, har sannan ba ta wajaba a kansa ba. Ba carbi za ka samu kai ta tafka ma ba jikinsa ya ruɗu-ruɗu ba, haka ba ne. Irin dai dukan da za ka yi wa matarka ɗin nan ne.
Na'am.
Sannan kuma a rarrabe musu wajen kwanciya da yara idan ya kai 10. Kada yaro ya kai shekara 10 a bar su a kwance da 'yan mata waje ɗaya. Don sannan daga 10 nan akwai matsala. Dama su mata ka ga nasu balagar ba wani daɗewa take ba. Da sai mace ta kai shekara 15, ta kai wata ta kai 16 kafin ta balaga irin balagan maza. To amma yanzu zamani ya canja, yara daga shekara 9, 10 za ka ga sun balaga 'yan mata. To 'yan mazan kar a ba su su kai wannan, su sannan ba su balagan ba, amma a raba su da wajen kwanciya. Sai yaro ya sani tun da an ce to daga yau wancan ɗakin can hanyar soro nan ne 'yan maza za su koma. Kar ku ba su su shiga rumfa tare da 'yan mata. Duk gidan da yake da tarbiyya haka ake, ba a barin yara sun kai shekara 10 suna kwance a cikin gida. Irin wannan matsalar ake samu da 'yan ƙauye. Yaro ya zama zandameme, ka shiga ƙauye ka same shi a kwance, kuma gobe zai ɗau fatanya tafi noma. Ga shi can a kwance, ga yarsa ko ga ƙanwarsa balagaggu duk a cakuɗe a kwance. Irin ɗan ɗakin nan nan loko kuma da gadon kara da uban da uwarsu kuma suna nan a kwance a cakuɗe. Ina za a ga tarbiyya a nan? Yana daga abin da yake damun ma mutane, tarbiyya take lalacewa, ƙuncin muhalli. Ko jiya ko rannan mun faɗa. Eh, duk yadda za a san yadda za a yi a ware yara, kuma a tabbatar an ware maza, an ware mata idan suka kai shekara 10. Wannan shine tushen tarbiyya da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce. Saboda haka muka yi duba a wannan hadisi, mun samu abubuwa guda uku na ladubba da Annabi alaihi salatu wassalamu ya ba mu kuma ya umarce mu mu yi ɗora yaranmu a kai. Na farko, umarninsu da sallah. Na biyu kuma, wato ainihin dukansu akan sallah in sun kai 10. Abu kuma na uku na ƙarshe a wannan hadisi ingantacce, mu rarraba tsakaninsu wajen kwanciya. Allah ya ba mu dacewa. Ubangiji ya jibinci lamarin tarbiyyar mu da ta 'ya'yanmu. Allah kuma ya arzuta mu da shari'a, shari'a kuma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.